Jikokina, yau za mu fara da fasali na biyu na littafin Sultan Bello. Ya fara ne da bayyana mana iyakokin ƙasarmu daga gabas. Ya ce ƙasashen farko daga gabas su ne ƙasar Fur, wato Darfur, sai Wadai, sai kuma Bagirmi. Sultan Bello ya fi siffata ƙasar Fur a matsayin ƙasa mai faɗi, mai bishiyoyi da ƙoramu. Mutanen ƙasar makiyaya ne da manoma, kuma mafi akasarinsu mahajjata ne, wato duk sun je aikin hajji. Wannan gari an shaide su da girmama mahajjata da saukar baƙi, kuma ba sa tsare hanya, ma'ana ba sa tare hanya don ƙwace ko fashi. Ga shi kuma gari ne da Musulunci ya yaɗu sosai a wannan gari. Ƙasar Bagirmi ita ma ƙasa ce mai albarka da faɗin gaske. Amma jikokina, duba da abin da ya faru da Bagirmi, Sultan Bello ya ce ƙasa ce ta ruguje, gaba ɗayanta ta zama kango. Kun san me ya sa? Saboda sarkinsu ya keta haddin Allah, ya ƙazance wajen saɓo, har ta kai ya auri 'yarsa ta cikinsa.
Subhanallah, Malam, har haka ta faru?
Ƙwarai kuwa, don haka Allah ya haɗa shi da sarkin garin Wadai mai suna Sabo, ya karkashe su ya ruguje birnin. Sultan Bello ya kawo ayar nan ta cikin Suratun Naml, wadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa to waɗancan gidajensu ne kango saboda zaluncin da suka yi. Wannan shi ne darasin tarihi. Zalunci da saɓon Allah suna ruguje ƙasa komai girmanta.
To Malam, mun ji garuruwan da suke da iyaka da Tukurur ta ɓangaren gabas da yamma. To waɗanne garuruwa ne ta ɓangaren kudu da arewa?
Iyakar ƙasar Tukurur ta ɓangaren arewa faƙo ne da yashi, ba masu yaye wannan yankin sai makiyaya lokacin damina. Amma ta ɓangaren kudu, Tukurur ta yi iyaka da garuruwa masu tarin yawa, mazaunan wannan yanki ƙabilu ne mabambanta. Musulunci bai yaɗu ba sosai. Sultan Bello ya ce, ba ni da cikakken labarin sarakunan wannan yanki ko malamansu, ko wani abu muhimmi da ya kamata na ambace shi a wannan littafi. Za mu ƙara wannan darasin namu yau, gobe idan Allah ya kai mu, zan gaya muku yadda aka samu manyan malamai a garin Bagirmi bayan da Allah ya kawar da azzalumai.
Muna godiya da kuka kalli wannan bidiyoyi. Wannan shiri ne daga kamfanin Hikima Integrated Solution, wato HIS. Mu ne muke samar da fasahar zamani don adana tarihi da ilmantarwa. Ku tuntuɓe mu don ayyukan AI da sauran hanyoyin fasaha. Kada ku manta ku yi subscribe.